أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى،
Karatu kaɗai ake mai da hankali a kansa, ana zuwa.
أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام، واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله، إن الله غفور رحيم. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم، فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا، والله سريع الحساب.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana daidai wannan lokaci, kuma ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin babban malaminmu Sheikh Abbas Jega, hafizahullahu ta'ala, a wannan gari na Rafin Atiku ko? A nan Birnin Kebbi. Eh? Ok, shiya ce. To, idan an ce shiya, wato yanki kenan. To, Allah ya saka da alkhairi. Eh, ka san idan aka yi wata Hausa a nan sai mun nemi fassara. To, Allah ya ƙara albarka. Allah cikin ikonsa ya haɗa fiskokinmu tare da ‘yan uwa masu albarka domin tunatar da juna abin da dama alhamdulillah duk an riga an sani. To amma kullum fa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Allah ka sanya mu cikin muminai waɗanda tunatarwa yake amfanar da su. Har kullum wa'azi ba kana zama wurin wa'azi ba ne kaɗai domin ka ji maganar da za ta burge ka. A kana zama ne a wurin wa'azi don ka ji maganar da za ta gyara ka. Idan Allah ya taimake ka, ka ji wani abu wanda ya taɓa zuciyarka, to sai ka gode wa Allah da ya kawo ka, ka ji wani abin da ya taɓa zuciyarka, kuma ka ɗauki niyya da azama don ka yi gyara. Allah muke roƙo ya gyara zuciyarmu. Za mu yi magana ne akan ni'imomin da Allah ya yi mana, godewa muka yi ko butulcewa muka yi. Yanayin yadda karatun ya bayu, nan ne za mu gane cewa Allah ya yi mana ni'imomi ko bai yi mana ba. Idan Allah ya yi mana ni'imomi, da wace ni'ima da wace ni'ima Allah ya yi mana? Sannan mun gode wa Allah irin godiyar da ta dace da girman Allah, ko mun butulce wa Allah? To wannan shi ne abin da wannan zama zai bayu insha Allah ta'ala. Malamai suka ce idan aka faɗi kalmar an-ni'matu, an-ni'matu wannan kalma tana nufin kowane irin alkhairi da kowane irin jin daɗi da duk wani abin da ya shafi rabo wanda bawa yake nema. Idan aka ce ni'ima, duk abin da bawa in ya same shi yana jin daɗi, duk abin da bawa in ya same shi yana samun walwala, to wannan shi ake cewa ainihin wato ni'ima. Ita wannan ni'ima, ko da mushafin Alƙur'ani ka duba, a wani wuri sai Allah ya kawo ta da ta'un rufaffiya, wani wuri sai Allah ya kawo ta da ta'un buɗaɗɗa. In muna da lokaci mu tattauna wannan, malamai suka ce nan ma karatu ne. Akwai abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake karantar da mu. Idan kalma ta ni'ima ta zo cikin Alƙur'ani, to tana nufin ni'ima ga dukkan bayi. Ni'ima gawa dukkan bayi. Allah ta'ala ya ce wa ma bikum min ni'matin, sai ce mai
وما بكم من نعمة فمن الله.
Yau wato za ka riƙe in aka kawo mahallu shahid mu tsaya saboda mu rairaci lokaci. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk wata ni'ima da kuka gani ta same ku, to fa wannan ni'ima daga wane ne? Daga Allah ne. Duk wata ni'ima da kuka ganku da ita, to wannan ni'ima kai tsaye daga Allah take. An samu hadisi na Sahal ibn Sa'ad As-Sa'idi, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, yake cewa manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa law kanat ad-dunya ta'dilu inda Allah janaha ba'uda, da duniyan nan ta kai darajar fuffuken sauro. Ka duba girman sauro, bai ce da duniyan nan ta kai girman sauro ba, a'a, da duniyan nan ta kai darajar fiffiken sauro a wajen Allah, darajar wannan duniya Allah yana kallanta da darajar fuffuken sauro, to ma saka kafiran shurbata ma'in, da duk wanda ya butulce wa Allah, yayi wa Allah tawaye, bai samun ƙotar ruwa ɗaya ya sha, ko da ƙwal ɗaya bai samu. Bi ma'ana wannan duniyar ba komi ba ce, shi ya sa ma Allah ya ba da ta ga wanda ya bi shi da wanda bai bi shi ba, da wanda ya yarda da shi da wanda bai yarda da shi ba. Inna Allah yu'ti dunya liman yuhibbu wa liman la yuhibbu. Allah yana ba da wannan duniya Gidaje, motoci, jirage, technology da duk abin da ka sani, Allah yana ba bayinsa da yake so. Waɗanda baya son su ma yana ba su, don ba komi bace. Wala yu'til imana illa liman yuhibbu. Allah baya bayar da imani sai ga wanda ya zaɓa kuma Allah yake son shi. Wanda wannan hadisi Imam Az-Zarqani ya fitar da shi cikin Mukhtasarul Maqasid, hadisi na 829, kamar yadda ya zo cikin Sahihul Jami' Sahih, wato Sahih Al-Jami', hadisi na 5292, haka nan Silsila Sahiha, hadisi na 943. Wannan maganar da aka faɗa cewa duniya bata kai darajar fuffuken sauro ba tana karantar da abubuwa da yawa. Daga ciki, cewa duniya ba ma'auni ba ce da za ka gane Allah yana son wani. E, ka ga wani komi nashi yana tafiya daidai, a mafi yawan lokaci ma ta fi zuwa a matsayin jarabawa. Wanda ya rena Allah, al'ummar da take wa Allah abin da ta ga dama, Allah ya bata komi. Yanzu ka ɗauki ƙasa irin China, wanda su Allah ma ba ruwansu da shi, a wurinsu ma laifi ne ka yi magana addini, don bai ma cikin tsari. Waɗanda suke addini cikinsu ana musu kallon mahaukata, kowane irin addini kake kuwa. To amma za ka ga duniyan nan Allah ya damƙa musu ita, su yi gada bisa ruwa, su yi titin jirgi a cikin teku, jirgi ya bi tsakiyar teku ya wuce. Kaga ƙila wannan abin ba mamaki ƙila sai mun mutu. Amma a yadda ƙasanmu aka tashi daga janareto aka koma sola, kai ka san mun shiga uku. Sola gidan shugaban ƙasa. A to duk ƙasar da kaga gidan shugaban ƙasanta an siyo sola, idan wani ya zo ya ce ma za a sa wutar lantarki, ai sai dai ka gyara gilashi ka kalle shi. Shi ma ya san ka san ƙarya yake. Ko ba haka ba? A to in mutum ya ƙarya ba maƙaryaci ba ne? A to duk shekarun mutum ya ƙarya sunan shi me? A to shikenan kawai a gaya mai sunansa na yanka. Mu gaya kanmu gaskiya. Akwai abin da dama ka ɗebe tsammani a zahiri baka ga alamun zai yiwu ba. Jama'a muna ganewa? Nan ƙasar ne fa aka taɓa samun mutane suka zo suka ce za su ba da wutar lantarki, ba ma wadda ake kafawa, a sama za su harba wutar, sai dai kowa ya ɗosana, ga abin da za a riƙa biyan su. Masu kawo janareto suka kore su. Wane yana ga shi ke kawo janareto ƙasar, aka tattara aka kore su. Me nake so in kawo mana? A yau waɗanda ba ruwansu da Allah su suka fi kowa samun duniya. Ashe duniya ba ma'auni ba ne ka ga wane yana ta samun kuɗi yana jin daɗi ka ce kai wane na Allah ne. A'a, ba shi ne ma'aunin gane na Allah ba. Jama'a mun fahimci wannan? Za mu iya fahimtar wannan a cikin wannan nassi. Ita wannan ni'ima da ake magana tadullu ala ni'matil khassa allati wahabaha Allahu lil mu'minin. Mafi yawa idan kaga Allah ya kawo ta'un ɗin nan buɗaɗɗa, an yi maganar ni'ima akan ta, ni'imar da Allah ya keɓe mu'minai masu imani da ita. Ni'ima ce ta musamman da Allah ya keɓe bayinsa masu imani, kamar faɗin Allah ta'ala: wadhkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da'an.
واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم وكنتم على شفا حفرة من الله فأنقذكم منها.
To barakallahu fi. Allah ta'ala ya ce wazkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbatum bi ni'mati ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Wannan aya Allah yana tunatar da sahabbai ni'imar da ya yi musu ta zaman lafiya kafin zuwan manzon mu Annabi Muhammad. Idan ka ga mutane a inuwa sai ka hango mutumin Ausu guda ɗaya, duk wanda za ka gani a wurin to ɗan ƙabila Ausu ne, ba yadda za a yi ɗan ƙabilar Khazraj ya zo wajen. Idan ka ga ɗan ƙabilar Khazraj, to ba yadda za a yi ka ga ɗan ƙabilar Ausu. Ba abin da ke tsakaninsu sai cin mutuncin juna da kisa. Kamar dai yanzu abin da aka saƙo Tsakanin Hausawa da Fulani. Yanzu akwai garuruwan da da an ga Bafulatani sai a bi shi a kwaɗe ko a kasuwa. Da ba haka ake yi ba? Ko a mota ma a fito da Bafulatani a kashe. Shi kuma ya tsara daji, duk wanda ya shigo ya zama nama. Ba haka ba ne? Wannan jahiliya ce muka koma, jahiliyatun fil Islam. Jahiliyatun fil Islam. Irin wannan ne abinda manzanmu Annabi Muhammad ya zo ya kauda tsakanin Ausu da Khazraj. Allah ta'ala ya tunatar da su wannan ni'ima da ya musu. Ashe ni da kai mu zauna lafiya ma ni'ima ce. Azaba ce a ce ni da kai ba ma shiri. A ce wane da wane ba su shiri, azaba ce. A zo masallaci ka sake mun fuska in sake ma fuska. Ka mun murmushi in ma murmushi, alama ce da ke nuna muna cikin ni'imar Allah. Alamar da ke nuna muna cikin azaba, wannan bai son wannan, wannan bai son wannan, wannan bai ganin darajar wannan, wannan bai ganin darajar wannan, wannan na son ganin bayan wannan, shi ma wannan haka dai. To wannan alama ce ta azaba. Sai Allah ya tunatar da su cewa su tuna wannan ni'ima da Allah ya musu. ‘Yan uwa, kalma ta ni'ima idan ta zo cikin Alƙur'ani aka samu nunun ta ɗauki kasara, to tana nuna maka alkhairi kai tsaye. Duk inda ka ga an ce an-ni'matu, to alkhairi ake magana. A lokacin da idan ta ɗauki fataha, to an samu lalura, an samu matsala. Muna ganewa? Kuma kalma ɗaya ce amma ma'ana daban-daban. Wannan zai gwada maka wautar 'yan tatsine. A ɗan tatsine ai sai ya rasa yadda zai fassara aya, sai ya koma ya ɗauko fassarar waɗanda suke malaman tafsiri, ya je ya karanta a gefe, kuma ya dawo bisa teburi yana zagin su. Haba malam, idan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Larabawa, ‘ya'yan Larabawa, sun kasa fassara Alƙur'ani sai da suka nemi gudunmuwar manzan Allah, kai kuma baƙi ƙirin da kai ɗan wani titiɓiri, ka yi zaune cikin ɗaki, wai kai za ka fassara Alƙur'ani? To kai awa kawai ka ga mutum zaune ƙaton banza, wai shi zai fassara magana Allah, ba yaransa ba, larabcin ma bai iya ba, bai san shi ba. In za a yi larabcin ba a zuwa ko'ina, wanda sanin larabci da ƙwarewa a cikinsa sharaɗi ne a fassara Ƙur'ani. Ya zama ka san larabci kuma ka ƙware cikinsa, amma ba shi ne farko ba, shi ɗin ma wani mataki ne can na baya. Akwai profeso da nake bin karatunsa na larabci a intanet, ina ƙaruwa da ilimi, malamin larabci profeso. Na kai shekara 4 ban gano mutumin nan ba musulmi ba ne, saboda in ya tashi ba da misali akan luga sai ya ɗauko ayoyin Ƙur'ani sai buga misali. Ashe mutumin nan Kirista ne. Jama'a, muna ganewa? Kirista nawa ne ya san larabci? Kirista nawa ne Balarabe? Kawai sai fassara mana Ƙur'ani, sai a ce baƙar fata. Ai malam, 'yan tatsi ne, 'yan tatsi ne, 'yan ƙalaƙato. Kai lalle ƙattin ne da gaske. Idan aka samu anni'matu, aka samu wato nunun ta zo da kasara, to lalle abin yana gwada cewa alkhairi mutlaqan. Amma idan aka samu nunun ta zo da fataha, za mu ba da misali can labarin Fir'auna. Allah ta'ala ya ce kam taraku min jannatin wa
كم تركوا من جنات وعيون وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين.
wa zuru'in Sai ya ce Allah ta'ala ya laburta mana labarin Fir'auna da abubuwa da yake ta yi na tsula tsiya. A lokacin da Allah ya halakar da shi, Allah yana yin wa'azi ga na baya, ya ce kam taraku min jannatin wa uyun. Nawa suka bari? Manya-manyan lambuna da idanun ruwa, sun kashe kuɗi sun gina ƙasa, wa zuru'in da shuke-shuke, wa makamin karim, da gidaje na alfarma da matsayi na a zo a gani.
Sai Allah ya ce wa na'amatin, dan ba daɗi ba ne, wa na'amatin, da azabar da suka kasance suna me, suna wadaƙa a ciki. Arziki ne a hannun mutum amma ya zama mai azaba, kamar arzikin manyan manyan Najeriya a yau. Da yawa daga cikin manyan Najeriya a yau, arzikinsu azaba ne gare su. Babu abin da suke tarawa kansu sai hisabi. Ana ganewa? Yawwa, to ba haka ba ne? Ai magana ce ta mutum ya tara dukiyar da ba tashi ba, wanda in ya rayu shekara 100 baya iya cinye ta. Ya mutu ya batta yara suna wadaƙa a ciki. Nakan je rabon gado a Abuja. Akwai wani rabon gado da muka je, mun fi sati ba mu gama gano yawan kuɗin ba. Yau a kawo waccan plaza, gobe a kawo wannan, lissafi ya rushe, can a tada, haka aka yi ta yi. Akwai gadon da in ina rabawa sai dai in yi batch by batch, mu ɗebi wani yanki na dukiya a datsa kawai a raba. Idan can gaba an ɗan huce kwana biyu uku, sai a sake da a datsa a sake badawa, saboda an tara ta da yawa. Mutane sun tara kuɗi amma ba a tanadi rai ba, malam, kuma ba a yi wa addinin Allah komi ba. Ka duba mafiya yawan masu arzikin Najeriya, yana da wahala ka nuna abin da suka yi wa addini, abin da zai fi baka tsoro. Ba su yi wa addinin Allah komi ba, ba su yi wa lahirarsu komi ba. Da yawa azaba ce gare su, hisabi ne gare su. Tunda Annabi ya ce la tazulu qadama abdin yawmal qiyamati hatta yus'ala an arba'in. Kafar bawa ba ta wucewa gaban Allah ranar tashin alkiyama sai an tambaye shi akan abu huɗu. Tambaya ta ƙarshe za a tambaye shi an malihi, tambaya mai harshen damo, an malihi, akan dukiyarsa, min aina tasabahu, ina ya samo, wa fima anfaqa, ina ya kashe. Ba maganan ICPC ake ba, ba maganan EFCC ake ba, a'a, mai hisabin ne da kansa, wanda kowane ɗan adam ya ce wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Yau an wuce EFCC, kai daraktan EFCC shi ma ranan ana mishi bincike. Daraktan ICPC ranan ana masa bincike. Mafiya yawan waɗanda suka shugabanci wa'annan hukumomin su ma sata suka yi. A to ba haka ba ne? Eh, su ma su zauna ya musu hisabi ka gaida za su kare. Kusan duk abu guda ne. Kawai dai sata ta saci bin sata shi ne ake yi. Allah ya gyara zuciyarmu. Allah ta'ala ce wazarni wal mukazzibina, sai ce me?
وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا.
Allah ta'ala ce ka ƙyale ni, barni da waɗanda suke ƙaryata ayoyina. Sai Allah ya ce ulin na'amati, bai ce ulin ni'imati ba, dan ba ni'ima bace. Sai ce ulin na'amati, ma'abota wadaƙa, facaka, jin daɗi, waɗanda suka tara suna yadda suka ga dama. Allah ya ce wa mahilhum qalila, dan yi musu jinkiri zan kama su. Jama'a muna ganewa? So ba irin wannan yana gwada maka ba kowane arziki ba ne ni'ima, kuma ba kowane tarin kuɗi ba ne ni'ima. To kamar yadda yake wurin arziki, haka yake wajen lafiya. Lafiya da Allah yake ba mutane, wani lafiyarsa a wurinsa arziki ne, wani kuma lafiyarsa a wurinsa ba ma alkhairi ba ne, don da lafiyar yake sabawa Allah. Kamar yadda wani yake amfani da arzikinsa wajen saban Allah, haka wani yake amfani da lafiyarsa wajen me? Wajen saban Allah. To wannan kenan. Muna magana akan ni'ima. Ni'ima, an-ni'matu thalathatu anwa. Ni'ima ta kasu gida uku ne. Na ɗaya, ni'matun hasilatun ya'lamu biha al-abd. Ni'ima wadda ta riga ta samu, kuma shi ma bawa ya san da ita, baya iya inkarin ta dan ya san ta samu. Ni'matun hasilatun ya'lamu biha al-abd. Ni'imar da ta riga ta samu gata, kuma bawa ya san ta samu. Ka ni'imati sam'i wal basari wal kalam, kamar ni'imar ji da gani da magana. Yanzu gashi mun taro a masallacin nan, ina kyauta zaton duk kuna gani na, kowa yana gani na. Idan akwai makaho a nan, Allah ya cire masa wannan ni'ima, yana ji na amma baya gani na. To kai kana gani na, sannan kana ji na. In akwai kurma a nan, shi kawai zai ga ina haka ne, amma bai gane me nake yi saboda baya ji. Allah ya karɓe mishi wannan mai ni'imar. Haka nan magana, akwai wanda Allah ya riƙe harshensa, yadda nake magana ɗin nan shi baya iya yi. Ashe wannan jin ni'ima ce, kuma ni'ima ce da dukkanmu mun san ta samu, akwai ta. Ko akwai wanda yake da ja? Kowa ya yarda ni'ima ce? Ni'imatun hasilatun ya'lamu biha al-abd. Ni'ima ce samammiya, bawa ya san ta samu, kamar jinsa da ganinsa da magana da sauransu. Ni'imomi ne wannan na zahiri wanda bawa ya san da su kuma ya san sun samu, kuma yana kallon su, kuma ƙiri-ƙiri yana ganin su. Jama'a, muna gane wannan? Ba ka gane cewa ni'ima ce Allah ya maka sai lokacin da ka rasa. Ka tambayi mutumin da yake gani ya dawo baya gani. Ana ganewa? Mutumin da da yana gani sai ya dawo baya gani. Kai, ko da hancinka ne kana jin kamshi da wari, ni'ima ce, domin da warin ne zaka gane abincin nan ya lalace, kada ka ci. Ko jin kamshin turare zaka ji daɗi a ranka, wannan ni'ima ce. Muna ganewa? Ni'ima ce. To irin waɗannan ni'imomin da kowa yana ganin su, su ake ce ma ni'matun hasilatun ya'lamu biha al-abd. Na ɗaya kenan. Allah ta'ala ya ce wa laqad makkannahum fima in makkannakum fi.
ولقد مكناهم في ماء مكناكم فيه وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة فما أغنى عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء إذ كانوا يجحدون بآيات الله وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Allah ta'ala yana ba mu labari ne akan waɗanda suka gabace mu da abin da Allah ya musu da kuma abin da su suka yi wa Allah. Allah ta'ala ce wa laqad makkannahum fi ma in makkannakum fihi. Allah ya ce mun ba su irin daman da muka ba ku a yau. Ana ganewa? Mun makkana musu wannan duniya, mun ba su dama irin wanda muka ba ku a yau. Daga cikin taimakon da Allah ya ambata ya musu sai ya ce waja'alna lahum sam'an. Muka sanya musu ji, wa absaran, muka sanya musu gani, wa af'idatan, muka ba su tunani. Zuciyarsu tana aiki, ƙwaƙwalwa tana aiki, domin ƙwaƙwalwa da zuciya tare suke aiki. Wannan yana ba wannan signal. Muna ganewa? Waja'alna lahum sam'an wa absaran wa af'ida. Sai Allah ya ce fama agana anhum sam'uhum. Jin bai musu rana ba, wala absaruhum, ganin bai musu amfani ba, wala af'idatuhum, haka nan zuciya da muka ba su tunanin bai musu amfani ba, min shay'in. Me yasa bai musu amfani ba? Iz kanu yajhaduna bi ayatillah. Tunda suka kasance suna musu, suna jayayya da ni'imomin da Allah ya yi musu, to wannan ya sanya abin da Allah ya ba su bai musu amfani ba. Daga ƙarshe, wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Abin nan da suke tsokana, isgilin da suke yi, sai azaba ta riske su, suka ainihin samu kansu cikin azaba. Wannan ita ce ni'ima ta farko. Mun ce ni'ima ta kasu gida nawa? Gida uku. Mecece ni'ima ta farko? Ni'imatun hasilatun ya'lamu biha al-abd. Sai ni'ima ta biyu, ni'imatun muntaziratun yarjuha, ni'imar da ake jira, ake fatar samuwarta.
Ni'ima ce bata samu ba, jira ake. Kamar ni'imar aljanna. Kamar ni'imar me? Waye nan baya jiran aljanna? A wanda bai jira ya daga hannu, an huta. Kowa yana jiran me? Shiga aljanna. Ni'ima ne ko ba ni'ima ba? Ni'ima ce. Allah ka samu samu. Allah ta'ala yake cewa wujuhun yawma idhin na'ima lisaiha.
يومئذ ناعمة.
Sai ya ce
لسعيها راضية. في جنة عالية. قطوفها دانية.
To, barakallahu fi. Allah ta'ala yake cewa wasu fuskoki za su yi haske a ranar tashin alkiyama, za su yi laushi, su yi kyau. Wasu fuskoki, me yasa? Lisaiha radiya, domin sun yi aiki irin wanda Allah yake so nan duniya. A ina za su shiga? Fi jannatin aliya. Yanzu Allah yana baka labarin aljannan kafin ka shiga. Kenan ni'imar aljanna ni'ima ce da muke jira mu samu, ko ba haka ba? Ita ni'imar farko ni'imatun hasilatun ya'lamu biha al-abd, wannan kuma ni'imatun muntaziratun yarjuha, ni'ima ce da ake jira kuma bawa yake fata ya samu. Sai ni'ima ta ƙarshe, ni'imatun huwa fiha la yash'uru biha. Akwai ni'imar da bawa yana cikinta a kwance, amma bai san Allah ya mishi ni'ima ba ma. Ni'imatun huwa fiha la yash'uru biha, ni'imar da bawa yake ciki bai ma san yana cikinta ba. Ka ni'imatul Islami wal imani, kamar ni'imar musulunci da imani. Da yawan mutane za ka samu ba su taɓa gode wa Allah ba da ya yi su musulmi. Ana ganewa? Abin zai baka mamaki ba, akwai wanda bai taɓa sa goshinsa a ƙasa ya ce, "Ya Allah, na gode ma da kayo ni musulmi." Wani bai taɓa yin wannan ba, bai ma kalli abun a matsayin ni'ima ba ce Allah ya mai, saboda bai sani ba ma. Ni'imatun huwa fiha la yash'uru biha. Shi yasa Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa la ya'riful islam man lam ya'rifil jahiliya. Wanda bai san jahiliyar da muka yi ba, to in ya samu kanshi a musulunci, to bai san meye musulunci ba, bai san zaƙinsa ba, bai san darajar musulunci ba. Mu da muka yi jahiliya, aka yi allan dabino, aka yi bautar gunki, aka yi wahala da sauransu. Jama'a, muna ganewa? Don haka idan Allah ya yi ka a musulunci, ka gode wa Allah. Akwai wani sahabi da ake ce masa Amru ibn al-Jamuh. Amru ibn al-Jamuh ɗaya ne daga cikin dattawa da aka shaida suna da ƙwaƙwalwa da hazaƙa. Dattijo ne ɗan shekara 63 zuwa da 5. Yana da ‘ya'ya Mu'azu da Mu'awwaz, ‘ya'ya dai guda uku maza. Waɗannan yara sun musulunta, babansu bai sani ba. Su sun karɓi musulunci, amma babansu bai sani ba. Shi ko baban nasu ba ma maganan musulunta ake ba, a'a, a cikin masu bautar gunki babu wanda ya kai shi ɗan farewa gunkinsa. Don haka ma da ya tashi yin gunkinsa, sai da ya shiga kasuwa ya nemi katako mafi tsada, da shi ya siyo aka mai gunkinsa. Sai ya shiga kasuwa ya samu turare mafi tsada ya siyo, ya wanke gunkin yana shafa masa. Yanzu ka dubi ɗan shekara 60 ka ce bai da hankali? Ai ba zai yiwu ba. Jama'a, muna ganewa? Haka ya ci gaba da yi. Yaran nan suka ce, "Ya za a yi babanmu ya musulunta?" Suka yi ittifaki ba hanyar da zai musulunta sai an raba shi da gunkin. Farkon mataki, sai an fara raba shi da gunkin tukun, ya gane ba Allah ba ne tukun, kafin a shiga wani matakin. Wata rana suka yi mitin, suka ɗauke wannan gunki suka jefar a bola. Yana zuwa ya ga ba gunki. Man itada ala ilahina, waye wa Allah mu ta'addanci? Kaga tun nan imaninsa da gunki ya fara rauni, ya yarda cewa Allahnsa ana iya masa mai ta'addanci, ko ba gaba? Waye ma Allah mu ta'addanci? Yana bambami, Yana faɗa, yana zage-zage, ba wanda ya kula shi. Ina ya samo gunkinsa? A bola. Ya ɗauko gunki, ya wanke shi, ya ba shi haƙuri, ya shafa mai turare, ya ce, "Ka yi haƙuri, ban san wanda ya maka haka ba, da jikinsa ya gaya mashi ba zan ƙyale shi ba." Ranar farko ta wuce. Bayan an zo rana ta biyu, aka sake ɗaukar gunki aka jefa bola. Da aka jefa wannan gunki a bola, me ya faru? Wannan karan ya yi zage-zage da bambami, sai ya ɗauko gunkin, ya ba shi haƙuri, ya shafa mai turare, ya nemi wuri ya ajiye shi. Daga baya sai ya ɗauki takobi ya ba shi, ya ce, "Ban san wanda yake maka ta'addanci ba, amma ga takobin nan, ka kare kanka." Wai mutum ke ba Allah shawara ya kare kansa. Ka duba ka ga, kuma shi ba yaro ba. Da ufar talibu wal matsalub. Sai rana ta uku da suka ɗauke gunkin, sai suka jefa shi cikin rijiya, rijiyar da ake zuba bola. A cikin rijiyar akwai mushen kare. Wannan karen da ya gama zage-zage, ina zai gano Allah nashi? Sai ya hango shi cikin rijiya, cikin bola, tare da mushen kare. Da kanshi yake cewa, "Law kunta ilahan lam takun anta wa kalbin wasata bi'irin fi qaran." Yace da Allah ne kai, ba yadda za a ce da kai da mushen kare a cikin rijiya a gwame wuri guda a haɗe, kai ba Allah ba ne. Ran nan bai ciro shi ba, sai ya manta da shi. Yanzu ya rabu da wa? Ya rabu da gunki. Jama'a, a nan wannan me za mu fahimta? Ni'imar musulunci ce Allah bai mashi ba, ko ba haka ba? Ni'imar ce Allah bai mai ba, amma ba yaro ba ne, ba wai bai san abin da yake yi ba ne, kuma shi ba mahaukaci ba ne. Amma da yake musulunci kyauta ce, sai idan Allah ya maka. Mu Allah ya yi mana, amma ba mu san ya yi mana ba. Ni'matun hasilatun ko ni'matun huwa fiha la yash'uru biha. Ni'ima ce bawa yake ciki bai sani ba. Wancan dattijo, yara suka kai shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya musulunta. Ƙarshe aka zo za a je jihadi, yana da gurguntaka a ƙafarsa guda. Da ya zo zai je jihadi, annabi ya ce, "Allah ya ɗauke maka." Ya ce, "Inni uridu an ata'a bi arajati hadhihi aljanna. Ya Rasulullah, ina so in taka aljanna da wannan gurguwar kafar tawa." Ƙarshe kuma a wajen jihadi aka kashe shi, shahada, ya samu daraja irin ta masu shahada ƙarƙashin ula'ika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihina, har zuwa ƙarshen aya. Kaga yanzu wannan, da ana gane musulunci ne da hankali, ai shi babba ya fi yara hankali, amma ya bai gane musulunci ba, domin Allah bai bashi wannan ni'imar ba. Ashe musulunci ni'matun huwa fiha la yash'uru biha. Haka nan in Allah ya baka imani, to sai ka ga mutum Allah ya mai imani, amma bai san Allah ya mai wani abu ba, kuma bai taɓa ma sa goshi a ƙasa ya ce wa Allah, "Na gode maka akan imanin da ka bani" ba. Ba a samu haka nan ba. To kaji, shi yasa Allah ta'ala ya ce, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum."
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم.
Allah ta'ala ya ce, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum." Allah ya ce, "Yau na cika maku addininku." Duk abin da aka ce akmaltu, abin ya cika, ba zai iya ɗaukar ƙari ba. Inda atmamtu ne, to yana iya ɗaukar ƙari, amma akmaltu bai ɗaukar ƙari. Wa atmamtu alaikum ni'mati, kaga sai Allah ya kira addini mai ni'ima. Wa atmamtu alaikum ni'mati, na cika muku ni'imata. Wa raditu lakum al-islama dinan, na yadda ku yi musulunci a matsayin addini. Don haka musulunci ni'ima ne. Kar ka yi mamaki mutum ya je yana bautar wani Allah kana zagin shi. A'a, Allah ya ce kar ku zagi waɗanda ba su yi imani ba, sai su zagi Allah. Ana ganewa? Yawwa. To ai kaga abokan zaman mu a ƙasa Kiristoci Sai mutum yana bauta wa Allah da shi ma ya yadda Allah mai rauni ne. A cikin Bible aka ce Jesus was sleeping. Jesus was sleeping. Wai wata rana Jesus yana bacci. Wato wai Allah shine yake bacci. Kaga mu Allah mu, Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ko ba haka ba? Sai Allah ce la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Gengedi ma baya kama Allah bare bacci. Gengedi bai kama Allah bare bacci. Bacci alama ce ta rauni. Da za ka wuni ka kwana ba kai bacci ba, gobe duniya ba abin da kake so, ko abinci aka kawo maka kana iya barinsa sai kai bacci, don kai mai rauni ne. Allah ya halice ka da raunin sai kai baccin. Ko ba haka ba? To Allah fa la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Gengedi baya kama Allah ma bare bacci. Amma a wancan littafin sun ce wai Jesus was sleeping. Eh, wai Allah sa yana bacci. Wata rana suka ce wai Jesus was hungry. Wai Jesus yana jin yunwa. And he saw a big tree. Sai ga wata katuwar bishiya, sai yana zaton, haka suka rubuta, wai yana zaton in ya je wajen bishiyar zai samu abinci ya ci. Lokacin da ya je wajen, he found nothing but a fruit. Bai samu komi ba sai fruit. Kaga na ɗaya dai a nan, jin yunwa alama ce ta rauni. Yawwa, dan yanzu an jima an ban ci tuwo ba akwai case. Ko ba haka ba ne? Ya nuna maka rarrauna ne ni. To kaga wannan Allah da nake cin tuwo yana cin tuwo, ai kaga dai akalla wata siffa ta haɗa mu, siffan mayin wata, shi jin yunwa, ni jin yunwa. Ko ba haka ba? Masu jin yunwa. Sannan akwai wata siffa ma da ta haɗa mu. Ni ban san gaibu ba, shi ma bai sani ba. Inda ya san gaibu zai gane wurin akwai abinci ko babu. Ko ba haka ba? To yanzu bai iya ganewa ba, kenan bai sani ba. Yanzu akwai abin da Allah bai sani ba? Akwai abin da ƙwara ɗaya wanda fa Allah ta'ala ce ma tasqutu min waraqatin, ba wata bishiya da za ta kubce daga itacenta ta faɗo face Allah ya san da ita. Duk bishiyar duniya Allah ya san ganye nawa gare ta, wane ganye ne ya bushe, wane ne bai bushe ba, ƙwara duk Allah ya sani. Kai ƙarshe ya ce ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum. Ko tattaunawa mutane suke yi su uku, Allah ne na huɗu, su huɗu, Allah ne na biyar. Ko ba haka Allah ya faɗa ba? Duk yadda za a yi Allah ya sani. Amma shi irin wannan Allah na Kirista fa, Allah ne mai jin yunwa. Jesus was hungry, haka ya zo a cikin littafin. Jama'a, muna fahimta? Wani wuri he was sleeping. Kai, wani wuri aka ce Jesus was 4 years. Eh, Jesus yana shekara 4. Kaga wani ya girme shi har ya rubuta da aka haifai. Ko ba haka ba? A nan za ka gane Annabi Isa in shi suke nufi ba Allah ba ne. Mutum ne Allah ya zaɓe shi ya aiko shi da saƙo. Mu haka yake a addinin. Jama'a, muna fahimta? Amma su Allah bai musu ni'imar musulunci ba da gane haka. Kai da Allah ya maka, gode wa Allah. Jama'a, muna fahimci abin da yake? Ashe kaga Allah ya baka musulunci da imani, to ni'ima ce da kake ciki baka ma san ainihin kana ciki ba. Akwai wasu gaɓoɓi a nan cewa ni'ima in ta zo cikin Alƙur'ani tana da fuskoki guda 10. Wani lokaci ni'ima tana zuwa a matsayin baiwa, wani lokaci ni'ima tana zuwa a matsayin addini ko littafin da Allah ya baku, sai ya zama shine ni'ima. Muna ganewa da Allah ya muku. Wani lokaci ni'ima takan zo a matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah shine ni'imar da Allah ya wa duniya. Shine Allah ya ce ya'rifuna ni'matallahi.
يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها وأكثرهم الفاسقون.
Allah ta'ala ya ce sun san wannan ni'imar. Yahudawa, Nasara sun san wane ne Annabi Muhammad. Ya'rifuna ni'matallahi, wannan ni'imar da Allah ya yi wa duniya, ba a taɓa aiko wani annabin da ya kai Annabi Muhammad ba. Wannan ni'imar da Allah ya yi wa duniya, Allah ya ce sun sani, thumma yunkiruna, sannan suna musu da gangan. Shi yasa wani Bayahude da ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 315. Bayahude yake cewa, "Assalamu alaika ya Muhammad." Hadisin Sauban ya ce, "Assalamu alaika ya Muhammad." Sauban ya ce, "Fa dafa'tuhu dafa'atan kada yusra'u minha." Yace da ya zo ya ce, "Assalamu alaika ya Muhammad," sai na bangaje shi wata irin bangaje wanda ya kusa faɗuwa. A gaban sahabi ka ce ya Muhammad, baka isa ba.
Sai 'yan ɗariƙa, "Ya Muhammadu, ka kula da ni." A to, ba suke yi ba? In kai abu ba, in ba su yi su faɗa. Sun ce wai ba a san annabi. Babu wanda baya girmama annabi irin wanda yake kira sunan annabi gatsau, "Ya Muhammadu, ka kula da ni." A'a, ba a cewa annabi haka nan, ko Allah baya ce masa haka, sai dai ya Rasulullah, ya Nabiyallah, haka Allah yake kiran shi. Kuma mu ahlus sunna mu ke bin wannan ka'ida. Saubana ya ce ana kiran sunan annabi kawai sai na ji na fusata, na bangaje ba Yahudan nan. Faqala, ya ce, "Lima tadfa'uni? Me yasa kake ture ni?" Sai ya ce, "Ala taqulu ya Rasulullah?" Ka ji dalilin da yasa na ture ka, ba za ka ce ya manzan Allah ba, sai ka ce ya Muhammad gatsau. Da yake ba Yahudi akwai jayayya, ya ce, "Inna ma nad'uhu bismihi allazi sammahu bihi aluhu." Muna kiransa da sunan da iyayensa suka sanya masa ne. To annabi sai ga jayayya ta kaure, sai ce, "Inna ismi Muhammad." Kowa ya saurara, sunana ne Muhammad ɗin, allazi sammani bihi ahli, haka nan aka sanya mani a gidan. Daga ƙarshe ya tewa annabi tambayoyi iri-iri, yake cewa waye farkon shiga aljanna, in sun shiga aljanna menene farkon abincinsu? Duk tambayar da yawa annabi, annabi ya bashi amsa. Har daga ƙarshe ya ce, "Kaifa yakunul walad?" Ya ake samun ɗa ya zama ɗa namiji ko a haifi ɗiya mace? Annabi ya bashi amsa, ya ce, "Ma'ur rajuli abyadu," maniyin ɗa namiji fari ne, "wa ma'ul mar'ati asfaru," maniyin ɗiya mace fatsi fatsi ne, yalo kenan. Fa iza ijtama'a, idan mace da namiji suka haɗu, fa ala maniyu rajuli maniyal mar'a, sai maniyin ɗa namiji ya riga na mace zuwa, azkara bi iznillah, sai a haifi ɗa namiji da izinin Allah. Fa iza ijtama'a, idan suka haɗu mace da namiji, fa ala maniyu rajuli maniyal mar'a anasa, ko fa ala maniyul mar'ati maniyar rajul anasa bi iznillah. Idan na mace ne ya riga, sai a haifi ɗiya mace da izinin Allah. Sai ba yahudan ya ce, "Sadaqata, lalle ka faɗi gaskiya, haka abin yake a ilimi, wa innaka lanabiyyun, kuma wallahi kai annabi ne." Ba muna sa ran ya imani ba? Sun man sarafa, ba yahudan nan ya juya ya tafiya shi, bai imanin ba. To ya yadda ba annabi ne? Ai bai yadda, tunda yana da rabon shiga wuta. Sun man sarafa, ya juya ya tafiyarsa. Sai annabi ya ce, "Law amana bi asharatun min al-yahud," da duk iya wa'azina da karantarwa ta an samu ba yahude 10 da ya imani da ni, da duk yahudawan duniya sun yi imani. Amma ba su yi ba. Allah ya ce, "Ya arifuna ni'matallahi thumma yunkiruna." Kaga a wannan aya to ana nufin ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam shine ni'imar. Yanzu wannan kalmar ni'ima, ni'ima mai ma'ana kamar guda 10, kowace ni'ima ma'anarta daban, ya dan tatsi ne zai yi da ita? Akwai inda ni'ima take zuwa da ma'anar alkitabu ko ta zo da ma'anar addinu. Misali, Allah ya ce, "Alam tara ilal ladhina baddalu ni'matallahi
ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار.
To kaga anan ni'ima yana nufin addini. Allah ya ce baka ga waɗanda suka canja addinin Allah ba, suka yi kafirci, suka yi tawaye, ƙarshe suka jefa al'ummar su gidan halaka. Shi fa alƙur'ani baka iya fassara shi sai an fassara maka. Hatta manzon mu annabi Muhammad yana da malaminsa da suke dirasa alƙur'ani, suke karatu alƙur'ani, shine mala'ika Jibril. Amma a samu wani ya zo ya zauna ya ce shi zai fassara muku ƙur'ani, baƙiƙirin da shi ɗan tuttuƙeƙe, kai ka san akwai matsala. Eh, an samu ƙasar da ba doka. To babu ko shakka, ni gani nake ma ban fara shimfiɗa ba, amma na ga an miƙo min an ce lokaci yana hararen mu. To zan tsallake in je wata gaba muhimmiya. Anwa'u shukur shine a nau'uka na godewa Allah, na godiya ga Allah. Ai ba mu ma fara, ba mu yi magana akan godiya ga Allah ba muka zo ƙarshe, bare kuma butulcewa Allah din, shi ma magana ce mai zaman kanta. To bari mu ɗauki anwa'u shukur. Akwai shukurullahi azza wa jalla, ana ganewa, akwai godewa Allah na ɗaya kenan. Akwai shukurul walidaini, akwai godewa iyaye, sannan kuma akwai shukurun nas, akwai godewa mutane. Idan muka ɗauki godewa Allah, wanda ko abinci ka ci, annabi ya ladabtar da mu, "Alhamdulillahi alladhi at'amani wa sakani," har zuwa ƙarshe ko muna gane wannan? Kaga wannan godewa Allah kenan. Na gode wa Allah da ya ciyar da ni, ya shayar da ni, ya bani gidan kwana. Mutum fa yana da gidansa fa, magidanta 10 za su taru, Magidanta guda 10. Kun banci magana? Kowa yana da gida, kowa yana da abincin da zai ci, yana da mata, yana da 'ya'ya, yana da hankali, yana da musulunci, yana da, yana da, yana da. Idan suka taru, maimakon su ce, "Kai jama'a, ku zo mu gode wa Allah," sai dai ka ji wannan yana cewa, "Kai, ana shan wahala." A to, mutum nawa ya je wajen mai shayi aka fasa mai kwai uku da biredi da shayi da bota yana sha, yana cewa, "Kai, ƙasar nan ana shan wahala"? Babu ne? Bi ma'ana, yau da gobe ta sa zukatanmu, yanayin waɗanda muke zama da su kullum, zukatanmu abin da suka sani mu faɗo abin da muke ciki na damuwa, ba ma faɗan abin da Allah ya mana na alkhairi. Yanzu zaman da muke a masallacin nan, don Allah, idan babu tsaro za mu zauna? Idan ba tsaro za mu iya wannan zaman? Menene dalilin da ya sa muka zauna a nan? Saboda akwai tsaro. Haka ne ko ba haka ba? Kuma Allah ya ba mu wannan masallacin namu ne. Inda a ce misali wanda ba musulmi ba suke da shi, ma je ciki mu wannan? Jama'a, muna ganewa? Amma maimakon mu ce mun gode wa Allah, kullum sai complain, sai abin nan. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad yake cewa idan ka gamu da wanda yake da i'aqa kamar gurgu ko makaho ko kuturu, ka ce, "Alhamdulillahi allazi afani min mabtalaka bihi." Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya ban lafiya akan abin da kai ya jarabce ka da shi. Wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa. Allah ya fifita ni akan da yawa cikin wanda ya halitta. Tafdilan, fifitawa. Idan ka zo kana kallon gari gari, idan ka ga gidanka ya fi na wani, na wani kuma ya fi naka. Idan kana kallon garuruwa, a nan zan jawo hankalin al'ummar jihar Kebbi. Wallahi ku gode wa Allah. Kun ji abin da na faɗa? Mutanen jihar Kebbi, wallahi ku gode wa Allah. Ƙila wasunku ba sa zuwa wasu jihohi su ga kamar ba gwamnati. Gara ku sau 100,000, sau miliyan akan wasu jihohi da yawa a arewa. Kuma ku je ku duba. Jama'a, muna gane wannan? Idan Allah ya so ya taimake ku, sai ya ba ku shugaba wanda ya damu da addini. Gwamnan wannan jiha, Kwamarar Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu, idan wani abu ya taso sai a kira malamai, ko ba haka ake yi ba? A yi wa'azi, a yi abubuwa na addini. A lokacin da wasu jihohin saban Allah za a yi, kiɗe-kiɗe za a yi. Idan ku ana yin abubuwa na addini, ku gode wa Allah. Idan kuna da gwamna wanda za a je a ce mishi masallaci kaza yana buƙatar taimako, yayi, ku gode wa Allah. Daga nan muke shan mamaki, mu yanzu jihar ku ce muke buga misali da ita, mu ce a jihar Kebbi an yi abu kaza na addini, an yi abu kaza. Mu a jihohinmu ba mu samu haka ba, wallahi azim ba mu samu ba. Ba mu ce ba kuskure a nan ba, babu wanda za a ce baya kuskure sai dai manzon mu Annabi Muhammad. Ba mu ce ba gazawa ba, amma ba za ku gane Allah ya yi muku ni'ima ba sai idan ta gushe, kuma mu ba ma fata ta gushe, ko ba haka ba? Ba ma fata ta gushe. Ku dawo kuna cewa gara jiya. Kamar mu ne a jihar Kaduna, wasu na ta complain Nasiru El Rufai, to yanzu ya tafi. Wallahi fata ake ina ma da El Rufai zai dawo. A ƙwarai kuwa. A Abuja, lokacin da yake ministan Abuja, ana complain, amma wallahi ba taɓa yin minista kamar sa ba har yau wanda ya taimaki al'umma ya gyara garin, ba taɓa yi ba. Kuma tun da muke jihar mu ta Kaduna ba a taɓa yin gwamna kamar shi ba, amma lokacin kuma an koka. To da haka jama'a su gode wa Allah, mu riƙa gode wa Allah in yayi mana wasu, mu kalli me da me Allah ya yi mana, sai mu gode wa Allah a inda za mu gode wa Allah. Inda kuma aka samu koke, ɗan adam ɗabi'a sace ya koka inda yake da kuka, sai mu koka inda za mu koka. Amma kada mu zama kullum abin da ke bakinmu shine koke. Kun dai san an yi gwamnati ta Sayyidina Abubakar, Bayan manzon Allah sai da wasu mutane suka yi ƙorafi wallahi. Aka zo aka yi Umar, duk adalcin Umar sai da wasu suka yi ƙorafi. Aka zo aka yi Usmanu, aka zo aka yi Aliyu, haka aka ci gaba da tafiya. Gwamnatocin musulunci an yi ƙorafi, ina ga demokaradiyya? Amma dai mu kalli alkhairan da ake yi, mu gode wa Allah. Mu muna ganin cewa ku kun samu abin da mu ba mu same shi ba. Jama'a, ana gane wannan? Yawwa, waɗanda muke ganin ana shawara da su a jihohi irin namu, sai dai 'yan fim, a yi taro da 'yan fim da mai sunan masu wancan, mai sunansu, Rarara, da 'yan fim da mawaƙa. Abin yana bakanta mana. Kuma gwamnatin da muka tallata da Muslim Muslim, wallahi jama'a, a Najeriya ba da Muslim Muslim aka yi ba? To mu ma a Kaduna da Muslim Muslim muka yi. Ɗan takara ɗaya Muslim Muslim, ɗaya kuma Muslim kafir. Sai muka matsa aka yi Muslim Muslim. Amma tsakani ga Allah ana jin jiki hakikatan. Ka zagi abun a ce ka zagi musulunci, ka yi shiru matsala. To amma a wannan jihar taku, wallahi ku gode wa Allah. Kuma hatta wannan zaman lafiyan da kuke da shi a jihar Kebbi, yanzu a ce jihar Kebbi da jihar Zamfara ɗaya ne a wajen zaman lafiya? Idan ba ku gode wa Allah ba, to fa yaya? Ku gode wa Allah kan abin da ya ba ku, ku nemi ya ƙara muku. Ku yi wa shugabanninku addu'a Allah ya ba su nasarar shawo kan abin da ake da shi na matsala. Jama'a, muna fahimta? A gode wa Allah. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce, "Man asbaha minkum aminan fi sirbihi," wanda ya waye gari cikin aminci a gidansa, wa inda hukuta yaumi, yana da abin da zai ci, gashi lafiya cikin aminci, yana da abin da zai ci, kamar an bashi duniya ne. Jama'a, muna fahimtar wannan ko? Don haka tunatarwar mu tana tarkizi ne akan duba ga ni'imomin da Allah ya yi maku, ba kaɗai ku kalli inda ba ku samu ba. Insha Allah. Eh, an ƙara ne ko kuwa? To lokaci yayi, ‘yan uwa, zan tsaya a nan. Amma dai daga ƙarshe abin da nake rufewa da shi, kowa ya je gida yau ya duba ya ga inda Allah ya rufa masa asiri, yana da gida nasa na kansa. In ma haya kake, ai Allah ne ya hore ma ka biya haya. Ba ni'ima ba ce? Wani baya iya biya. Ka kalli abin da Allah ya baka na lafiya, da ita kake zuwa nema abinci, wani baya da lafiyar. Ban san ko kun fahimce ni ba jama'a. Yauwa, ban ce babu matsala ba, amma a riƙa kallon alkhairai da ci gaban da ake da shi. Inda gazawa ta bayyana, idan da hali a isar da nasiha, a isar cewa abu kaza da abu kaza na buƙata a gyara shi. Amma idan muka zama koke kaɗai za mu yi, to akwai matsala. Zan rufe da wannan. Na taɓa yin magana akan alkhairin Tinubu, wasu suka yi kaina suka ce, "Kai, kai fa mun san ka kullum wayan shi kake hawa, amma yau kuma mun ji ka faɗa alkhairin sa." Na ce, eh, ƙa'idan musulunci idan mutum yayi ba daidai ba a faɗa, in kuma yayi daidai a faɗa. Wata shekara da suka zo mulki, wannan a Abuja aka yi, kuma idan an yi abu karkace ba a yi ba. A wannan shekaran duk masallaci wanda dai na sani, manyan masallatai, sai da aka aika musu da abincin azumi sama da buhu 100 da madara da shuga, kayan abinci. Ba mu taɓa ganin an yi haka ba a baya sai zuwansa. To sai na zo a wajen tafsiri sai na yi bayani, na ce wannan abin da aka yi ya taimaka wa al'umma da yawa, don wani ya samu sukarin da zai yi azumi da shi gaba ɗaya, kuma ya samu sauƙi. Kuma daga gwamnatin musulunci asali ta can farko aka samo taimakon mutane da abinci, ba laifi ba ne. Ku daina zagin shinkafa idan an baku. Idan an baku shinkafa, ku karɓa ku cinye. In ba ku so ku zaɓa, kar ku zaɓa, amma kar ku zagi shinkafar. A ita shinkafa abokiyar mu ce, ba a zaginta. An lura? Kar ku zage ta. Da an baku ku karɓa ku ci. In kuna so ku sake zaɓa in kun ji daɗi, in ba ku so ku bari, amma ita shinkafar kar ku zage ta. Ba san ko kun fahimce ni ba. Yawwa, in kuma ba ka so ni ka kawo mu. Yawwa, kuma in ci.
Ba kuma lalle ba ne in zaɓa. Yau sai na auna, dan ba mu san dawa dawa za a yi zaɓen ba, sai mun auna wa yafi. Idan muka ga wanda yafi, sai mu zaɓi wanda yafi. Gidan Allah ya haɗa mu. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khairan.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barakallahu.